Asra 24 TV, gaskiyar zance.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin jerin shirye-shiryenmu na Asra 24 TV, shirin da ke kawo muku hikima cikin sauƙi da labarai mai cike da darasi. Shirin nan dai, kamar yadda kuka sani, shine darasi a hikimance. Kowane labari da za ku ji na ƙunshe da saƙonni na rayuwa, na tunani da na gyara. Kuma a yau mun zo da wani labari wanda zai tasa zuciya tare da fasahar hankali. A wani zamani da ba a daɗe da kafa gwamnati ba, a wani gari mai suna Kunkuru, wani dattijo mai suna Malam Sule ya rayu cikin natsuwa da kishi. Bai da tarin dukiya, amma yana da wani sirri na rayuwa da bai bari kowa ya sani ba. Abin da ya fi daraja a wurin shi shine wani tsohon ƙarfe da aka yi masa kyauta tun yana saurayi. Ruwan ƙarfen nan yana da nauyi, ba shi da kyau a ido kuma ba shi da ƙayatarwa a zahiri. Amma Malam Sule yana cewa wannan tukunya ta fi zinariya daraja. Duk wanda ya yi haƙuri da ita zai gane me nake nufi. Lokaci ya ja, Malam Sule ya tsufa. Ya bar duniya ya bar yaro ɗaya mai suna Anwar. A lokacin mutuwarsa ya kirawo Anwar ya ce, "Ba zan bar maka kuɗi ko gidaje ba, amma ga wannan tukunya, ruwan ƙarfe ne, ka kula da ita sosai, kada ka siyar." Anwar ya karɓa da mamaki. Tun daga wannan rana ya dinga kallon ruwan ƙarfen nan da raini. A zuciyarsa yana cewa, "Me zan yi da wannan baƙar tukunyar?" Shekaru suka wuce, Anwar bai samu aiki ba, bai da sana'a, ba shi da kuɗi. Duniya ta fara masa zafi. Bayan wata Talata ya ɗauki tukunyar nan, ya nufi kasuwa ya fara laluben wanda zai sayi tukunya. Sai wani mai sai da kayan tsohuwa ya siyi ƙarfen da kuɗi kaɗan, ya ce masa, "Wannan tukunya bai da amfani, amma zan iya narkar da shi." Nan take Anwar ya siyar masa. A daren ranar ya yi mafarki mahaifinsa ya bayyana a cikin haske, ya ce masa, "Ka siyar da abin da ya fi dukiya daraja. Wannan tukunyar ce ke riƙe maka albarka da kariya. Ka gaggauta samo ta." Anwar ya farka cikin zufa, da safe ya garzaya kasuwa, amma ina, ya yi latti. Wancan mutumin ya ce masa, "Na riga na narkar da ita, an haɗa ta da wasu ƙarafuna." Zuciyar Anwar ta ɓaci, ya zauna a gefen hanya yana ta kuka. Ya tuna yadda mahaifinsa ke faɗan gaskiya kullum, amma shi bai saurara ba. Shekaru suka ja, Anwar bai taɓa mantawa da tukunya ba. Amma daga wannan ranar sai ya fara aiki tuƙuru da gaskiya, yana taimakawa mutane da ilimi, yana gyara rayuwarsa. Duk inda ya tafi yana tuna darasin da mahaifinsa yake gaya masa. A ƙarshe Allah ya buɗe masa wata hanya. Ya samu aiki a kamfanin binciken ma'adanai. Ranar da suka samo wani ƙarfe mai daraja a cikin wani tsauni, sai suka ce, "Wannan ƙarfe dai iri ɗaya ne da wanda wani tsoho ya taɓa kawo mana, samfurin shekaru da suka wuce." Anwar ya tsaya tsaf, zuciyarsa ta fara bugawa. Ya fahimci cewa wataƙila tukunyar da ya kai kasuwa ce. Amma darasin da ya koya daga gare ta, nan take jikinsa ya fara rawa, ya ce lallai ya koyi darasin rayuwa. To gashi a nan labari ya zo ƙarshe, amma darasin da ke ciki ba zai taɓa ƙarewa ba. Wannan labari ya koya mana cewa kada mu raina abin da iyaye suka bari. Abin da ka raina ka ce ba shi da amfani yakan iya zama ginshiƙin rayuwarka. Hikima tana cikin abin da ba kowa ke gani ba. Wani lokaci ba sai mun mallaki wani abu ba. Darasin da muke koya daga iyaye shi ya fi daraja a gare mu. Ku kasance da Asra 24 TV, inda gaskiyar zance ke faɗuwa ba tare da kunya ba. Kada ku manta kuna tare da ni Asha Muhammad Gwangwazo. Sai mun haɗu a shiri na gaba insha Allah. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora. Mun gode. Wassalamu alaikum.